Ƙa'ida ta shari'a shi a To lalle abinda malamanmu suka ambata cikin littafansu daban-daban, kuma abinda muka yi tiji ta baku na malamai, kuma abinda yake ya shahara ga duniya cewa Shehuna Usmanu Dan Fodiyo, Allah shi ƙara mai karama bazzar shara mu da shi dara salami, wato ya isko wannan ƙasa alhali tana cikin duhu na kahirci da kuma ɓata da bidi'o'i waɗanda sun mai da mutane kamar dabbobi, ba su san inda an kai ba. To ƙarƙashi dai wato Allah ya ba da wannan haske na ya tashi ya kira zuwa ga addini, ya yi wa'azi alal kitabi was sunna, sa'an nan kuma jama'a suka karɓa wannan kira nashi har aka kai aka yi jihadi, wato aka tsaida wato daula ta musulunci.
Idan ka ga mutum a rana ka ɗauke shi ka kai shi inuwa, to shi fa ƙoƙari zai i cusa ka a wuta ko i ɗauke ka i kulla ka a wuta. Haka yau al'amuran Fulani suke a kanmu mu ƙabilar Hausa. Ku duba ku ji abin da wannan tattaɓa kunnen ƙasurgumin ɗan ta'adda ɗan Fodiyo masu bin addinin Fodiyanci, ku duba ku ga ƙaryar da ike sheƙawa. Ni kuma abin da ike ban mamaki, in mun fito mun magana sai a ce wai ana ci wa manya mutunci. Su waye manyan? Amma su Fulani su ci mutuncin kakannin kakanninmu da suka ba su mafaka, wannan halal ne. Amma mu yau in mun fito mun ce ɗan Fodiyo ɗan ta'adda ne, sai a ce wai muna ci wa manya mutunci, ba mu da kunya, ko ma a kafirta mu, ko ma a ce mana mu 'yan ƙungiyar bazata ne. Wanda ya ga darajar mahaifinka ka ga nasa, wanda ya ga darajar mahaifiyarka ka ga nasa. Fulani bisan darajar mahaifanmu ba, bisan darajar waɗanda suka ba su mafaka ba, bisan darajar iyayen gidansu ba. Wala ba ku da mutunci. Gaskiya ne Laraba suka ce, iza akaramtal karima malaktahu wa iza akaramtal la'ima tamarrada. Lalle ku ba 'yan halar bane Fulani. Da kuma waɗanda kuke ƙaryace-ƙaryace wai ana zagin manya, wai su waye ne manyan tukunna? Yanzu ku duba ku ga wannan tattaɓa kunnen ƙasurgumin ɗan ta'adda ɗan Fodiyo, inda ike sheƙa ƙarya, ike sheƙa ƙarya. Ku duba ku ga ko daga body language ɗinsa kun san ƙarya ike. Wai ɗan Fodiyo ya shigo ƙasar Hausa, wai ya samu ƙasar nan a cikin duhun kafirci, wai ya samu mutane kamar dabbobi. Kakannin kakanninmu ne fa dabbobin. Amma yau mu in mun ce ɗan Fodiyo wanda kakannin kakannin namu suka margata, suka ba ubansa mafaka, wanda izo a ƙasƙance a wulaƙance da kitso a ka loɓa, in mun faɗi abin da aka yi a ce wai mun ci wa manya mutunci. Ba kwa son gaskiya Fulani, kuma ba ku da kunya sam. To amma zan koma a bidiyo ɗinsa wannan da ike magana. Fulani kun ce ɗan Fodiyo ya shigo ƙasar Hausa, ya samu ƙasar nan, ya shigo ƙasar nan kuka ce, ba za ku iya ce ƙasar Hausa ba. Ai ƙasar Hausan ta nemi ku ciwo, dole ake ce ƙasar Hausa, kuma ƙasar Hausa ce. Dubbannan shekaru Hausa suka sari ƙasarsu. Kuka zo a ƙasƙance, a wulaƙance, a jahilce, aka mai da ku mutane. Fulani kuka shigo ƙasar nan wulaƙantattu, waɗanda kuke ce musu jahilan kamar dabbobin suka darajanta ku. Kuka zo ƙasan nan da yunwa, waɗanda kuke cewa kafirai kamar dabbobi suka mutunta ku. Inda ake duk inda kuka je ake korar ku kamar karnuka. Kuka shigo ƙasar mu ta Hausa, iyayen kakanninmu suka ba ku mafaka. Kuka zo jahilai, iyayen kakanninmu suka ilmantar da ku. Kuka zo tsirara, iyayen kakanninmu suka muku sutura. Amma a yau akan ba ku da asali, ba ku da tushe, ba ku san alheri ba, waɗannan mutanen kuke cewa kamar dabbobi. Ya zo ɗan Fodiyo ya samu ƙasar nan a cikin duhun jahilci. Daga ina ya zo?
To waye aiko shi? Shi dai ɗan Fodiyo ba annabi ba, ba sahabi ba, ba tabi'i ba, ba tabi'a tabi'in ba. To wa aiko shi? Kuma ɗan Fodiyo shi ba aiko shi ko ina ba sai ƙasar Hausa. Ku daina ƙarya, kowa san ɗan Fodiyo ƙasƙantacce ne, wulaƙantacce ne. Fodiyo ɗin kansa duk inda ije ana korarsu kamar dabbobi. Suka shigo ƙasar Hausa, iyayen kakanninmu suka tausaya musu, suka ba su mafaka. Wannan shine gaskiya. In ba kwa so ku faɗa, mu za mu faɗa. Ba ku ji kunyar rena iyayen gidanku ba, ba za mu ji kunyar mu tuna muku asalinku ba. Wannan ita ce gaskiya. Kun ce kuma ɗan Fodiyo ya kafa ƙasar Hausa, a ƙasar Musulunci. Tana ina ƙasar Musuluncin? A ina take? Ni dai ban taɓa ji a Najeriya an ce ƙasar Musulunci ba. Sai dai a ce ƙasar Hausa ko ƙasar Yoruba ko ƙasar Ibo ko ƙasar Kanuri. Amma ban taɓa ji an ce ƙasar Musulunci ba. Na san dai akwai Musulmi Hausawa, akwai Kirista Hausawa, akwai Musulmi Yaraba, akwai Musulmi Ibo, akwai Musulmi, akwai kuma Kiristoci. Haka a Kanuri akwai Musulmi Kanuri, akwai Kiristoci Kanuri. Amma ni a ƙasar nan ban taɓa ji an ce ƙasar Musulunci ba. Na san dai ƙasar Hausa, wanda iyayen kakannin kakanninmu suka kafa dubbannan shekaru, wanda suka ba iyayen kakanninku mafaka a lokacin da suke ƙasƙance, wulaƙance, ba su da tushe, ba su da asali. Na san wannan. Amma wannan ƙasar Musuluncin, kuɗinta wanne iri ne? Da wacce doka suke? Fasfo ɗinta wanne iri ne? Ina ne capital city ɗinta? Shikenan, sai mu musulmi ne, sai mu san wannan ƙasar ta ɗan Fodiyo da ika ta Musulunci. Za mu karɓi biza a matsayinmu na musulmi, ko za mu shiga ba biza, da iya fasfo ɗinmu na Najeriya za mu shiga? Muna buƙata ku haska mana wacce ce ƙasar musuluncin da ɗan Fodiyo ikafa. A gaskiya Fulani, a kullum Allah daɗa tona muku asiri ike. Ƙaryarku da ƙiyayyarku a kan Hausawa kullum daɗa fitowa take. To a matsayina ni na ba wacce na ba shari'a na karanta ba ni. Ni ban yi ba shari'a na karanta ba. Abin da na karanta daban ike. Amma ƙaryar da kuke, zan muku nasiha. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, الرجال تجنب على الكذب، الرجل الذي يكذب يكرر الكذب حتى يكتب عند الله كذاب. الرجل الذي يصدق يكرر الصدق حتى يكتب عند الله صديق. Wannan nasihar da manzon Allah ya mana kenan. Ba ta son translation because you know Arabic. But I'm not sure. In kun san abin da na faɗa, ba ta buƙata ne translation ɗinta. To abin da kuke, Fulani, ya wuce gona da iri. Kuna tozarta kanku, kuna ƙasƙanta kanku, tun kuna ƙarya ana yadda, tun kuna ƙarya ana yadda, ku kun san ƙaryar ce, to yanzu ku ƙaryar da kuke kun mai da ita gaskiya a gurinku. Domin da kanku yanzu abin da muke faɗa cewar addinin fodiyanci kuke, yanzu ka tabbatar da bakinka. Ka ce abin da magabatanku suka rubuta. Kaga ka bar Ƙur'ani, ka bar sunna. Ka ce kuma abin da kuka ji a gurin malamanku. Ka ga zance kuke na addinin fodiyanci. Kun ga a wannan maganar babu Ƙur'ani, babu manzan Allah, babu zancen ma Allah ɗin da ya halicce mu, babu shi, kun goge shi. Kun ga wannan abin da muke faɗa kun daɗa tabbatar da shi. Amma zan koma gurin shehin malami ya faɗa mana a wacce shekara addinin Musulunci ya shigo ƙasar Hausa, kuma wa ya shigo da Musulunci ƙasar Hausa. Mai tarihi ya faɗa muku, shehin malami, bismillah.
Wannan hadisi abin da ya gangaro kenan. Kuma Ukubatu shi ya zo da addini nan. Shehu Usman bin Fodiyo ya zo wannan yanki namu Najeriya da Nijar, ya samu musulunci. Domin da'awar Shehu Usmanu duka 1804 ne, shekaru 200 ne da wani abu. Amma musulunci ya zo nan tun shekara kusan 1000, tun zamanin Sayyidina Umar. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu ya bar Sayyidina Abubakar ya yi.
‘Yan uwana Hausawa, Ya kamata mu shiga hankalinku, mu shiga tetayinmu. Kun ga Fulani a duniya ba mu da mikiya sai su. Reni fa ya shiga tsakaninmu da waɗannan baƙin ratsa. Waɗannan baƙin ratsan wuyansu fa yayi ƙarfi. Mun ba su dama a kanmu har ma yanzu ba ma ta mu suke ba, a'a. Iyayen kakanninmu da suka yi musu sutura yau su ne kuma in sun zauna sun ta suke ci musu mutunci. Wannan fa mutuncinmu ne, wannan darajar mu ce. Hausawa ku sani waɗannan Fulanin ƙasƙantattu ne, wulaƙantattu ne. Bai dace waɗannan da ba su da asali da ba su da tushe, wanda a duk duniya an kace ba Fulatani i kawo gini na shekara 200 kacal a ƙasarsu ba zai iya kawowa ba domin babu ƙasar. Ina so ku zo Jalla babbar Hausa, Kano garin Muhammadu Rumfa. Ta Rumfa yaro ko da mai ka zo an fika. Wannan shine kirarin Kano. Masallacin da yake cikin garin Kano ya doshi shekara wajen 600. Alhamdulillah, shehin malami ya faɗa mana yaushe musulunci ya shigo, ba sai na yi dogon sharshi ba. Wa'annan Fulanin ta'addancin da ɗan Fodiyo suke so ta ƙarfi da yaji su rufe, su ce mutumin arziki ne. Ɗan Fodiyo cikakken tantiri ne, ɗan iska, muci amana, marar daraja, marar mutunci, munafiki. Ɗan Fodiyo ya yi fitsari a kwanan da aka ba shi abinci. Irin ta'addanci da ɗan Fodiyo a ƙasar Hausa shine suke so ta ƙarfi da yaji su rufe. To amma ni inda Allah yi min gyaɗar dogo, idan na faɗi abu ina da hujjoji da dalili. Sun ce muna shirk, sun ce mu arna ne, sun ce ɗan Fodiyo ya kafa daular musulunci. To tsaya mu ga Fulani kafin su je aikin hajji mai suke yi. Bismillah shehin malam.
Allah bai san me yake bane. To mu koma Sokoto. Me yasa kuka bari ake bautan hubbare na ɗan Fodiyo? Har ta kai mafilanin ƙasar nan, ko ka biya kuɗin aikin hajji ba za ka je tafi Makka ba sai ka je Sokoto hubbare. Ni da idona na je na gani. Dawa ake zuba ma kabarin ɗan Fodiyo, gero, duk wasu abubuwa. In ka je kuma akwai waɗanda suke ci a wurin kaka da kakanni. In ka je su ce faɗi damuwanka, shehu yana ji ya biya. Ba Allah ba. Dole Mansur kai farfesa, me kuka kan haka? Da ku da masarautar Sokoto, me kuka yi don ku hana? Akwai bala'i da sharrin da ya kai shirka? Ana roƙon shehu ɗan Fodiyo ba Allah ba. Me kuka yi? Duk kullun karantawa ku mutanen Sokoto, kai har sauran ahli sunna ma ana jin kuna magana kan wannan. Me yasa ba ku magana? Akwai sharri da zalunci da ya fi shirka a ban ƙasa, laifin da Allah ce bai gafarta shi. Me yasa ba ku magana kai?
Mu je zuwa. Shi yasa kuke so ku rufe mana baki ta kowane ɓangare. Ba kwa so mu faɗi gaskiya. Kuna so ku ta ƙarye-ƙaryenku a ƙyale ku kamar da. Lokaci ne i canja. Duk lokacin da za ku fito ku yi rashin kunya, ku yaudara a masallaci, za mu tona muku asiri, Allah kuma zai tona muku asiri. Daga cikin irin yaudarar da kuka yi wa al'umma a da da sunan musulunci, ba abin da ba ku yi ba. Da sunan addinin musulunci, akwai malamin da ya ka kuka ya ce zai tafi ije jihadi ya yaƙi arna, an kashe musulmi. Su waye arna? A lokacin nan kuna tunzura mu ‘yan uwanmu, abokanan zaman mu kiristocin ƙasan nan. Bahaushe ba a san shi da faɗa ba, ba a san shi da ta'addanci ba, ba a san shi da tashin hankali ba. Ku je ku tsokano kiristoci, sai ku ja da baya ku ce za a ruguza musulunci, ana yaƙar musulunci. Wannan abun kun ga yanzu ba za ku iya ba, saboda mu Hausawa mun gano ku maƙaryata ne, ba ruwanku da addinin musulunci, kuna ci da addinin musulunci, kuna kaiwa wani level ɗinku, shi kenan sai ku mance da musuluncin. Duk abin da kuka faɗa na baya sai i zama tarihi. Mai Fantami'i Abdulaziz Idris, ba mu labari.
Akwai malamin da da in an cuci talaka kuka yake yi, ko ba ka bane? Har ma yake ce zai ɗaura jihadi Zai ɗabi talakawa a yi Jos, a je wajen su dare saboda sun kashe musulmi. Ko ba haka ba ne? Ƙarya na yi? Ƙazafi na yi? It's recorded abin da ya faɗa. To yanzu da ya shiga gwamnatin ake damawa da shi. Kashe-kashen da ake a wannan gwamnati ya ninka, ya ninka, ya ninka, ya sake ya ninka lokacin da ake lokacin Obasanjo ko Jonathan. Ya fito ya kalubalanta? Ko jaje ya yi balle kuka?
To kun ga a lokacin da ba kwa jin kunya ku fito ku yi ƙarya, ku ci wa iyayen kakanninmu mutunci waɗanda su suka yi muku gata, ba don waɗanda kuke ƙasƙantawa a yanzu ba, ku da yanzu abin tausayi ne. Duk ƙasar da kuka je a duniya ku ƙasƙantattu ne, wulaƙantattu ne. Ba inda Bafulatani ya miƙe ƙafarsa a duniya kaf sai a ƙasar Hausa. Waɗannan da suka ba ku mafaka, da yake ba ku da kunya, ba ku da mutunci, ba ku da asali, ba 'ya'yan halar ba ne kuke rena su. To za mu kawo muku hujja da dalili. Ci da addini da kuke lokaci ya wuce, ba ƙarye-ƙaryen da ba ku yi ba. Sardauna mai saje mai wace tsiya, ƙasur gumin ɗan luwaɗi ne Sardauna. Wannan ita ce gaskiya. Kuma yanzu abin da Turji da Aleru suke yi, wa i koya musu? Karantarwar waye? Nasiyar waye? Abin da ɗan Fodiyo i ne shine Aleru da Turji suke yi. Ba za ku iya ƙaryatawa ba. Tarihi ne ike maimaita kansa. Ɗan Fodiyo zai zo ƙofar gidan mutum da doki, ya ce a riƙe dokin, ya shiga cikin gida izina ya fito. Duk wannan mun ja baki mun shiru, mun fa sani. Amma yanzu tunda kuka tsokano mu kuna ciwa kakanninmu mutunci, ku ba ku da hujja, ba ku da dalili. Mu muna da hujjoji, masallatanmu su ne hujjoji, gidan sarautarmu su ne hujjoji, hasumiyarmu ita ce hujjoji. Ba ku da hujjoji a kanmu, ku kanku kun san ƙarya kuke abin da kuke faɗa. Kuma yanzu abin da zan ke so in nuna muku, a kaf duniya ba inda Bahaushe ike tafiya ike bautar kabari. Ku kwa mushen ɗan Fodiyo kuke bautawa, Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa. A kaf duniya ba inda Bahaushe ike zuwa a wani kabari ake luwaɗi da 'ya'yan mutane ake lalata su, yara ƙanana. Ba kuma inda samari da 'yan mata na Hausawa suke taruwa a wani kabari ake makawa 'ya'yan mutane ciki. Babu, amma ku kuna da shi. A kabarin ɗan Fodiyo, ta'asar da ake, fasikancin da ake, luwaɗin da ake, shirk ɗin da ake, ya ɓaci. Rijiya kuka gina ake ɗiban ruwan kabarin ɗan Fodiyo ake fita da ita har Mali ake tabaraki da ita. Wannan kasurgumin ɗan ta'adda ɗan Fodiyon, ƙasƙantacce, wulaƙantacce, fasiki, maƙaryaci, mayaudari, miciyin amana. Ba kwa so a san waye ɗan Fodiyo? Mu ku faɗi kakanninmu, ku faɗe su, ku ce Muhammadu Rumfa, ku ce Muhammadu Alwali, ku ce Shehin Malami Bawa Jangwarzo, ku faɗi Muhammadu Makau, ku faɗi Muhammadu Korau. Ba abin da mu muke jin kunya a kakanninmu, domin sun bar mana abin alfahari, sun bar mana gine-gine wanda za mu yi alfahari mu tunƙa'o da su. Ku kuwa fa ba abin da ibar muku sai abin kunya da abin gori, abin da ɗan Fodiyo ibar muku kenan. Ga ɗaya daga cikin irin abin da kuke a kabarin ɗan Fodiyo. Bismillah shehin malam.
Ta ku sani cewa ita matsalar hubbare, wallahi ko bayan shirkar da aka yi hubbare ko ba wannan shirkar ba, ya kamata a ce an ɗauki mataki ga hubbare. Saboda mi? Duk ranar Alhamis babu abin da ake sanadiyar hubbare in ba fasadi ba. Akwai kasuwa da sunan kasuwar hubbare wanda saboda tare ma titin da sun kai na ƙofar shiga hubbare, an ka ƙara ba su, an ka maishe su wajen tsohuwar kasuwa. Duk ranar Alhamis babu abin da aka yi in ba zinaci zinaci da ɗiyan mutane ba. Babu abin da aka yi in ba zina. Yarinya diyarka za ta ce ma ta yi kasuwar hubbare, ta yi ta tun ƙarfe 8 na safe sai marece. Mai so ya zo ranar Alhamis ya ga bala'in da aka yi. Yarinya nawa an kawa ciki da sunan hubbare? Yaro nawa an ka lalata da sunan hubbare? Mu yankin muke kuma nan an ka haihi ubana, nan ni tashi. Mafi yawan masu maganganun akwai kilomita sama da 5 tsakaninsu da hubbare, kuma waɗanda ka ba su labarin ba amintacci ba ne, don na ji an yi hira da wani shugaban yan bid'a. Kun san abin mamaki?
Wai sai ce bala'o'i, wai shirkar da aka yi hubbare cikin kashi 100, wai an bar yin kashi 80, kashi 20 a saura. Wallahi ƙarya shi kai. Mai sun ya gano haka, ranar Alhamis ya zo bakin titi na gidan haki ya ga yadda hillani ke tahowa da Adamawa da sauran jihohin arewacin Najeriya suke tahowa da galam galam. Ka zo rijiyar Shehu ka gani. Tsakaninku da Allah, ana ɗobo ruwan rijiyar Shehu da galam ana tahiya da su har yanzu ko ba a ɗobowa? Abinda zai nuna muku haka, mafi yawan masu bayani in ka saurari bayanansu za ka fahimci cewa wasu sun ka faɗa musu bayanin da ba na gaskiya ba. Don mafi yawan masu bayanin akwai waɗanda ka cewa da ana gina, amma yanzu an ɗauki mataki an bar gina. Tun asali ba wai kowane kabari an ka zo aka ginewa ba. Na faɗi haka ko ban faɗi ba? Wasu ɗaiɗaikun kaburbura na an ka gine, daggare su babu wasu da ake gina. Amma ina bala'in take? Ya kamata ku sani cewa ita hubbari fa ba ko makabarta ta ba. Me yasa nace ba makabarta ta ba? In ka ce makabarta ta, in dan uwanka ya mutu doka shi a kai shi hubbari. Wallahi in duk shi ka karantar da Sakkwato ba a sashi wurin nan.
To alhamdulillah, wannan shine hasken da ɗan Fodiyo ikawo? Wannan shine musuluncin da ɗan Fodiyo ikawo? A kaf duniya babu inda Bahaushe ike zuwa wajen kabari yake addu'a ma in nemi wani abu a gurin Ubangiji baye. In ka ga ya je kabari, to addu'a zai wa mamaci. Saboda haka mu ba sa'annin yinku ba ne, ba warunku ba ne. In faɗa muku da Hausar Sokoto, mu Hausawa ba warunku ba ne, ku yaranmu ne, ku ƙasƙantattu ne, wulaƙantattu ne, marasa tushe, marasa asali. Baƙin cikinku na ba ku da asali ya rufe muku ido. Waɗanda suka yi muku gata yau su kuke so ku tsinka ku ɓata musu suna. Sunansu ba zai ɓaci ba. Sunansa Allah ya rubuta shi da gold. Hausa, ƙasar Hausa da gold Allah ya rubuta. Ya yi kuma mata ɗigo da diamond. Hausa land, ƙasar Hausa, sab'a mamalik liƙabilatul Hausa. Bayan da za ku yi haka, za ku ƙare a ƙasƙance, a lalace, ba tushe ba asali, baƙin ratse ne ku. Fulani, ƙadangare ko ya shekara 1000 a ruwa ba zai zama ɗan kada ba. Ba za ku taɓa zama mutane masu daraja ko masu mutunci a idon jama'a ba, domin kowa san tarihinku. Ku mutane ne ba ku da tushe, ba ku da asali. To amma ƙiyayyarku akan ƙabilar Hausa ta fito ɓaro-ɓaro yanzu, ba abin da za ku ɓoye mana, mun ga komai. Hausawa ku kula, zaɓe ne ike zuwa. Atiku Abubakar, Rabi'u Musa Kwankwaso, wa'annan miƙiyanmu ne. Ina kiran Hausawa a Zamfara da Sokoto da Kebbi da Kaduna da Kano da Katsina da Jigawa, duk inda Bafulatani yake ku kauce min shi na, kar ku zaɓe shi. Hausawa, mu yi alfahari, mu Hausawa ne, ba mu da abin da za a yi mana gori. Rashin kunya suka yi, bidiyo ɗaya suka yi, na kawo musu hujjoji ɗaya bayan ɗaya don nuna musu su ƙasƙantattu ne, wulaƙantattu ne, marasa tushe, marasa asali. Albani Zaria, wai mai zafi ne Fulani suke mana ƙarya? Me tsakanin Bahaushe da Bafulatani? Rufe min magana ta.
A cikin ƙasar Katsina ne aka sami jami'a ta uku wanda suka shahara a duka nahiyar Afirka.
Jami'a ta uku daga cikin manyan jami'o'i na Afirka.
In jami'a Eh, na Afirka wanda suka jami'a a wancan lokacin.
Na'am.
Ita ce jami'a 'Yan Ɗoton Daji.
Jami'a to ai ko wannan muna ga ba kasafai ba ake jin ta.
A yau mutane Ta 'Yan Ɗoton Daji, jami'a 'Yan Ɗoton Daji.
Jami'ar mi take?
Amma wannan jami'a Eh.
Ɗoton Daji. Ni kaga na karanta tarihi yau ne taɓa jin wannan kalmar ma.
'Yan Ɗoton Daji.
Na'am.
Abin da yasa ake ce mata 'Yan Ɗoton Daji don yanzu ta mutu. Wurin ya zama Bello ya ƙone ta.
A ina ta yi zama?
Muhammad Bello ɗan Usman ɗan Hudu shi ya kunne ta, saboda akwai malamai shahararru wanda ba su yarda da jihadi ba wurin ya ƙone ta ya kashe su.
Muhammad Bello. Na'am.
Kaji ko?
Na'am. Ita a ina ta yi zama?
Cikin Katsina ne.
A Katsina
Ta Najeriya.
Ta Najeriya, na'am. Na'am. Jami'a 'Yan Ɗoton Daji.
Eh.
Na'am.
Bayan jami'ar Al-Azhar ta Alƙahira da ta Tumbuktu, sai ta 'Yan Ɗoton Daji ta Birni.
Ta Alƙahira.
Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya?
Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani, abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.
Ku kasance tare da sabuwar tashar mu wadda za ta ringa kawo muku shirye-shirye na musamman kamar labarai, ra'ayoyi, tarihi da al'adu kan Hausa da Hausawa. Jaruma Hausa TV, sha kallo.